Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Yau ranar 13 ga wannan watan na Nuwamba, Baba Tchiani zai kai ziyara ko kuma yana ma cikin kaiwa ziyara a Arlit, ça dépend da lokacin da kuke kallo. Arlit, uranium, Baba Tchiani a Arlit, babban magana. Kafin mu shiga zurhi cikin wannan tafiyan ta Baba Tchiani a Arlit, zance ake ba wai kawai ziyara ba ce na ganin gari, ziyara ce na ganin ƙasa, a'a. Arlit abu ne bambancin shi daban ne a bisa duka garuruwa saura namu na Nijar. Amma kafin shi sai ina so in jayo hankalin mu duka yan uwa na cewa kamar yadda muka sani, akwai wanda dukkan abun da ake yi a cikin ƙasar mu Nijar sai sun nemi su hito su ɓata shi. Wasu rubuce-rubuce na gani na mutane wanda suke hitowa wai suna cewa General Tchiani zaɓen tsohon shugaban ƙasa ne Muhammadu Isu, wai shine yanzu yake kama ma General Tchiani dan nan kusan nan za a yi zaɓe, wai har yasa mutanen shi, shi Muhammadu Isu, wai har yasa mutanen shi a Tawa wai su hito da yawa dan su nuna da kaman suna son Tchiani, wai shi yasa aka ma Baba Tchiani wannan tarban a Tawa. Wanda suka rubuta abun nan mutane ne wanda dukkan abu sai sun hiddo muku da wani kinibibi dan su nuna muku da cewa abun baya da daɗi, abun yana ɓacewa. Yanzu su wayannan wanda suka rubuta bayanin nan na cewa Muhammadu Issoufou ne ya sa 'yan Tawa suka hito, masoyan shi kenan a Tawa suka hito, wai dan su nuna ma Niger ana son General Tchiani. To wa ya sa mutane suka hito a Tillaberi? Wa ya sa mutane suka hito a Dosso kafin lokacin General Tchiani ta yi Tawa? Agades har yanzu Baba Tchiani yana nan. Ku diba ku gani tarban da ake yi ma Baba Tchiani a Agades. Wa ya sa mutane suka hito a Agades? Arlit yau kun gani gari duka an hito. Zinder yau kwanan su 3 suna shara, suna gyarawa, suna kwalliya, suna jiran Baba Tchiani ya hito. Waye ba su kuɗi ko kuma waye sa su ko kuma wani 'yan siyasa ne ya ce ma 'yan Zinder su yi wannan shiri? Diffa haka su ma sun shirya. Maraɗi yanzu har zanzana suke, abin ya dame su, suna so nan da nan Baba Tchiani shi ma ya zo don su nuna mishi babban tarbe. Jihohin Nijar guda bakwai kinnan, kuma ita ma kanta in mun ƙara Niamey kin, za ku gani duk inda Baba Tchiani ya hita tarban shi ne ake. Wannan duka abun Muhammadu Isu ne ya sa mutane. Mu yi hankali da 'yan siyasa wanda kullum suke hitawa su ɓata abun da General Tchiani yake ko kuma abun da hukumar CNSP suke. Mutane ne wanda sun karanci siyasa kuma sun san makirci. Kenan mu yi hankali da tunanin da mutane suke aiko mana, suke jeho mana, don ka gani kullum haka nan ne wallahi, kullum abun da suke. Dukkan tafiyan yau in Niger ta je ta amshi kuɗi, a Niger ba tana cewa tana da mai ba, tana da man fetur, ta amshi bashi. In Niger ta zo ta ce za ta yi wani abu na diplomasi, a sai sun ɓata. In Niger ta zo ta yi wani abu, duka sai sun ɓata. A yanzu wannan hitan na General Tchiani wanda duniya duka tana jinjinawa, amma cikin 'yan ƙasanmu ne wasu suke tawa suna ɓacin tafiyan kawai don ba ta yi musu daɗi ba, don ba su ba ne a bisa mulki. Mu yi hankali da irin wa'annan mutanen. Sai zancen Baba Tchiani a Arlit. Baba Tchiani yau zuwan shi na Arlit bambanci ne daban da sauran garuruwan da yake zuwa a tunani na, tunda wuri ne wanda uranium yake, kuma yanzu mun san halin mu na uranium daban ne a cikin Niger. Tun da aka yi juyin mulki na zuwan su Baba Tchiani, zuwan CNSP, uranium kinmu aka tsaye da hidda shi daga Niger, tunda ana yin juyin mulki sai aka rihe frontier kin Benin, kuma a duka ƙasashen da suke kusan mu port kin Cotonou shi kaɗai ne yake da takaddun ya hidda uranium ta hanyar Afirka, kenan ya hito daga Niger ya bi ta Benin ya shiga cikin ruwa kuma menene ya tafiyan shi. Port kin Benin kuma an rihe shi har lokacin da Faransa ta so a buɗe, Niger ta kiya, fiye da shekara 2 ba hidda uranium ba. Muna cikin faɗa a kotu, kotun Turawa kenan, da Orano na cewa wai sun kai ƙaran Niger, akwai wai ton 4,000 nasu wanda suka ce nasu ne. Kuma Niger mun gani suna shirin saida ma Rasha kusan ton 1,000 na uranium. Yanzu a ce Baba Tchiani ya ce Arlit, kuma ta yi ya tahi ma Somaïr da kanta ya diba ya gani uranium kin, wa ma ya sani Baba Tchiani ne, ba wani abu mamaki ba ne muga ya je visit kin har usine kin da kanshi. Wannan abu ne wanda yau zu duniya duka tana dibawa tana gani. Kullum muna cewa Niger ba ƙaramar ƙasa ba ce, ƙasa ce wanda take da matuƙar amfani ga duka duniya. Kuma wannan ziyaran ta Tchiani, musamman ma a Arlit kin nan, abu ne wanda ya kamata mu ci gaba da addu'a don Allah ya kare shi, tunda har a cikin Agadez da ya yi discours kin shi jiya, ya yi maganar uranium, wai na cewa wai Faransa.
Wai sun ce ma wata kotu ko kuma wata kotu wai ta ce ma Niger kar ta sai da uranium. Daga bakin shi, shi kanshi Baba Tchiani, ku saurara ku ji.
Yau ka tai ka ga Arlit, mi an ka bar Arlit da shi? Shekara 55 ana kwasa uranium. Mi a Arlit? Wutar kirki ma babu. Gwamnan jiha ya gai. Duk région ɗin Agadez ina da wutar kirki? Uranium mun amso shi, mun maido shi mallakan mu, mallakan 'yan ƙasar Nijar. Kun shi kwanaki sun ce ba su ba mu izini ba mu saida. Mu ba mu tambayar izinin wani. Arziki namu ne, ba na wani ba. Ba za mu tambaya izinin kowa ba mu saida shi. In mutum ya zo mai saye, mun tabbata da wanga mutum in ya saye ba wata cuta zai yi da shi ba, ya ɗauki alhakin wani, sai mu saida.
Daga bakin shi kenan kun ji shi kanshi Baba Tchiani ya ce ba mu jiran izinin kowa, in mun ga mai saya mun tabbatar da cewa ba zai cuta ma wani ba. Nan yana nihin ba zai je ya yi wasu bumabumai ba wanda sun saba ma ka'idan duniya gaba ɗaya ne. Baba Tchiani ya ce zan mu saida ma wanda muka ga dama. To mu yi addu'a Allah ya kare Baba Tchiani a wannan tafiyar nashi. Mu yi addu'a Allah ya kare ƙasar mu duk duka wasu makirce-makirce da ake nema a ƙulla mana, ko mutanenmu na cikin gida ko kuma mutanenmu a waje ko kuma wasu mutane daban ko hukumomi ko ma wane ne. Yau tafiyar Niger kowa ya gani, ba wai tafiya ba ce ake ta siyasa, tafiya ce ake ta gyaran ƙasa. Ɗan Niger kin yau da baya goya ma hukumar su CNSP, hukumar su General Tchiani baya, to gaskiya wani manufa ce daban a cikin zuciyan shi. Da fatan kuma Allah ya shirye shi, da fatan kuma Allah ya ƙara kama ma wa'innan shugabannin namu don su hidda mu daga cikin wahalan da muka yi shekara da shekaru, don ya zamanto arzikin mu mu ne yake ma amfani, don ya zamanto gyaran ƙasar mu wanda 'yan siyasa suka yi fiye da shekara 35 ba su yi shi ba. Da fatan yanzu zan mu fara. Abun akwai ciwo a ce yanzu ne wai a 2025 zan mu fara gyara ƙasar mu, lakol, hanyoyi, likitoci, karatu, hamma administration da kanta da komai da komai, wai yanzu ne ake gyara su, tunda dukansu in ka kalli halin su hali ne na abun haushi, hali ne na wanda zai sa ma ciwon zuciya a ce yanzu ne muke gyarawa. Mu da 'yan siyasa mu sai dai Allah ya isa. Da fatan wa'annan sojawan insha Allah za su kama mana don mu warware, don mu ci gaba. Kuma mu ma 'yan ƙasa mu tashi mu yi aiki. Allah ya kama mana insha Allah, Allah ya sa mu dace.